Tambaya ta farko a wannan rana tana cewa, Assalamu alaikum malam, menene hukuncin tuban ɗan da ya ɗaukar wa iyayensa kuɗi?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shi tuban wanda ya ɗaukar iyayensa kuɗi, tuba ne irin na wanda ya ɗaukar wa wani can daban wanda bai da alaƙa da shi kuɗi. Saboda shi haƙƙin ɗa akan iyaye ba shi da ikon da zai taɓa musu dukiya ba tare da yardarsu ba. Don haka shi tuban abubuwa ne guda uku da ake buƙatar su. Na farko, ya nadama cikin abin da ya yi da ya gabata. Sannan ya niyyar ba zai sake dawowa zuwa ga laifin ba, sannan kuma kar ya ƙara yi. Sannan malamai suka ce idan tuba yana da alaƙa da haƙƙin wani da ka taɓa na dukiya, to za ka dawo da wannan mai dukiyar dukiyarsa, ko da ku iyaye ne. Idan kuma dukiyar ta salwanta, to sai ka nemi su halatta maka, ma'ana ka sanar da su, eh, na taɓa dukiyar ku lokaci kaza ko lokaci kaza ko lokaci kaza, amma yanzu ba ni da ita, ko dai ku sa min sharaɗin zuwa lokaci kaza in biya, ko kuma ku yafe min. To duk wanda suka zaɓa suka ce mun yafe maka, shikenan ya yafu. Ko kuma su ce a ka riƙa biyan mu kaza kaza har ka gama biyan mu. To wannan duka ya halatta ai haka. Don haka mutum bai da iko cewa dukiyar iyayensa ce, da haka zai taɓa ta abin da ya ga dama da ita, da haka yana ganin dukiyar iyayensa ce. To wannan ba daidai ba ne. Amma kuma saɓanin iyaye suna iya taɓa dukiyar ɗa, su kuma idan suka ci sun ci lalas, ba shi da ba wani haƙƙi a kansu. Domin wani bawan Allah taɓa zuwa tambaya annabi, ya Rasulullah, iyayena sun lalata min, mahaifina ya karɓa dukiyata, duk ya mai da tasa, ya lalata min dukiyata. Annabi ya ce da kai da dukiyarka duka mallaka babanka ce. Don haka amma ɗa shi bai da wannan haƙƙin akan iyayensa. Shi yasa ma malamai suke cewa ɗa ana iya yanke mar hannu in ya taɓa dukiyar iyayensa, amma uba ba a yanke mar hannu akan in ya taɓa dukiyar ɗansa. To don haka ɗa bai da haƙƙi na ya taɓa dukiyar iyayensa. Don haka in ya taɓa yana buƙatar cika wannan sharaɗai na tuba guda huɗu. Ya tuba akan laifin da ya yi da nadamar ba zai ƙara ba, sannan ya niyyar ba zai sake nan gaba ba, sannan kuma ya bar wannan taɓa dukiyar iyayen nasa kwata-kwata, sannan kuma ya dawo musu da dukiyarsa idan tana nan, in ba ta nan ya halatta masa. Wannan shine hanyar da zai biya tuba wal ilmi indallah. Nan sun riga sun halaka, amma ina neman a yafe mun, kuma na alƙawari ba zan ƙara ba nan gaba. To wannan shine ƙa'ida abin da malamai suka ce shine raddul mazalim. Ka dawo da abin da ka zalunta, idan kuma ba za yiwu ka dawo da shi ba, to ka nemi halattawar wanda ka taɓa dukiyar tasa. To da haka mutumin da ya taɓa dukiyar iyayensa duka hukuncin sa da wanda ya taɓa dukiyar wani. Wannan shine hanya da zai biya kuɓutar da kansa. Ya dawo da dukiyar in tana nan, in ba ta nan ya nemi halatta masa. Idan sun halatta mar shi kenan, in ba su halatta masa ba kuma su yi mara wata doka da zai riƙa biyan sa a hankali har ya gama biya. Idan kuma sun riga sun rasu, ba dama ya dawo da wannan kuɗin gare su kai tsaye, to ya ta nema musu gafarar Allah akan wannan kuɗi nasu da ya ci, gwargwadon abin da Allah subhanahu wata'ala ya ga ya cancanci Allah ya kuɓutar da shi daga wannan laifin cin dukiyar da ya yi, Allah ya yafe masa. Amma in ba wannan hanya, babu wata hanya da za a ce a'a kawai shikenan ya burin burin ai iyayensa ne, da haka dukiya ba komai kaza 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 sauransu. To wannan shine wallahu wal ilmu inda Allah.